Amma kana da matsalar ido ko? Ba matsala. Zan sa Alhaji maka gilashin ƙara gani.
Idanuwa na kalau suke, ranke daɗe. Ina gani garau.
A'a, ai ba maganan gani a nan gurin. In ba makaho ba, tun ɗazu nake tsaye a nan gurin, amma sai yanzu zaka zo.
Hajiya, na tsaya shan mai ne, ranke daɗe.
Oh. Tanka ɗaya ka sha naman? Kana ji ko, malam? Daga yau idan ka kawo ni, ka tsaya ka jira na har sai na gama karatuna na fito. Idan kuma ba za ka iya ba, to zan sa a canza ka kamar riga. Ina fata malam makaho ya fahimta.
An gama.
Good. Jira ni in kira Momi in ji. In tana gida ka kai ni can. Yauwa, hello, ya wale? Wasu mamu suna ina ne? Tun ɗazu nake ta kiransu ba sa ɗaukan waya.
Layya. Muna titin asibitin Fildin. Muna titi. Alhaji ne ba lafiya. Yana dindi tito te, tuwa ite dai mutu. Dai mutu, dai mutu.
Mutuwa kuma? Na shiga uku. Kai ni gida, direba. Kai ni gida, kai ni gida, na shiga uku.
Hajiya, na yi haka ne don na yaudare su. In ban yi amfani da rashin lafiyan nan nawa ba, ba za su bar ni in tafi ba. Shi yasa abin da nake so, kar ki bari ko yaranmu su san abin da yake faruwa nan.
Shikenan Alhaji, na fahimce ka. Kuma Allah ya da ba wanda zan bari ya sani.
Kin san idan ban yi amfani da wannan batun rashin lafiyan nawa ba, ba wata hanya da za a bi, don gwamnati tana da interest akan case ɗin nan.
Wallahi ban san me yasa ba. Malam Adamu ya tsane mu, ya kafa mana karan tsana, baya ƙaunar mu mutumin nan.
Aiki shiru Fulani. Allah dai ya sa gwamnati ta dawo hannunmu, ki zama gwamna. Malam Adamu zai tadda mutane da yawa da suke jiran shi a nan wajen.
Mutanen da suke jiransa, su waye suke jiransa?
Mutane sun fi 1000 da a dalilin gwamnatin Malam Adamu suka shigo wannan wajen, kuma wallahi suna nan suna jiran shi.
Ni ban san me ke damun mutumin nan ba. Kwata-kwata mutumin nan wallahi bai mori rayuwa ba.
Yanzu abin da nake so, ki je ki samu Auta Baita. Duk hanyar da za a yi, a yi amfani da wannan rashin lafiyar nawa, a san yadda za a cire ni daga wannan asibitin, a kai ni asibitin waje.
Your word is my command.
A'a, ba damuwa. In an jima kawai zan zo kamfanin. Yawwa, kaga daga nan ma sai mu yi maganar diesel ɗin. Eh, to me yasa? Rayya nake. Rayya. Me ya faru?
Daddy ne yana can ba shi da lafiya kuma an ce mutuwa zai yi.
Subhanallah. Allah ya ba shi lafiya. Rayya, cuta ba ita ce mutuwa ba.
To ya wannan ne fa ya gaya mu. Kuma ya ce yana can yana ba da wasiya, kuma ka san an ce duk wanda yake ba da wasiya mutuwa zai yi.
Rayya, ba da wasiya ba shine alamun mutum zai mutu ba. Mutane nawa ne suke ba da wasiya kuma waɗanda suka ba wasiyar suka mutu suka bar su a raye?
To ni dai Allah ya sa, na Allah ni dai mu je mu duba halin da yake ciki.
Kin ga yanzu yanzu ke ga na gama waya da kamfani na na ɗan Rimi Plastics, akwai wasu matsaloli da suka taso. Ya isa, ya isa. To yanzu ki nutsu, zan yi shifting zuwa kamfanin sai mun dawo, kin ji ko? Amma ki nutsu. Ya isa haka, ya isa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya isa na ce.
Dad. Dad, ina buƙatar kuɗi fa.
To kamar nawa kike so?
I need like 5M. Akwai abubuwan da nake da buƙata gaskiya.
Me zaki da kuɗi har 5 million?
No, Dad, I want to change my closet gaba ɗaya. I need native wears, abayas, makeup da dai sauransu.
Ba damuwa, my daughter. Zan sa miki 5 million ɗin, karki damu.
Thank you.
Am Kairiya, kina ji na?
Okay. I'm all yes.
Please, kin gani fa yanzu kamar a exile nake. So ina so ki zama very careful akan al'amuranki domin ba na son wani abu ya same ki.
All is understood, Dad. Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin, amin, my dear.
Okay, Dad. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Oh my God, Kairiya!
Salma!
What a surprise! Kin ce min sai next month zaki dawo.
Yes, but I've changed my mind. I just decided to give you a surprise. Are you not happy to see me?
That's a very big surprise.
I changed my mind.
Kin gama karatu ko?
Yes, karatu alhamdulillah. Done and dusted. No more lectures, exams. We are done.
So, saura aure.
Aure. Ke fa kina da problem. Ba damun a fara magana da ke ki fara kawo zancen maza, aure. Ni fa yin tsakanina da namiji sai dai mu je hangout ko kuma mu je movies, that's all.
Kairiya, you still have this your attitude. Gara ma ki canza don bara ki samu kamar Haidar ba. Let's have a sit.
In your small mind. Babe, kin san me? Duk fa wani abu da ya shafi harkar maza yanzu ni ya daina burge ni. Why not we talk about our lives?
Kina so mu yi maganar rayuwar mu? Let's talk about you.
I have this message to deliver a cikin motata. Za ki raka ni? Ya na ji gidan shiru ne kamar ba kowa. Ina mom da su Sha'aban?
Sun je duba daddy ne.
Okay, so ba za ki iya fita ba kenan?
Kairiya. Ni fa ban cika fita sosai ba. Amma for you, I will consider.
Thank you.
Yeah. Ina ƙawata Francisca ne?
Francisca Pioli. Ha? That girl was a whole of drama. Ta koma Italy.
Wait. Dama 'yar Italy ce? Ai na ɗauka 'yar Spain ce.
Yanzu ke dama duk ƙawancen taku baki san daga wace ƙasa take ba?
You know I don't care about all this. Kin san fa rabona da ita tun mid-semester da muka je Rome vacation.
Oh, har kin tuna min wannan hutun. Kai, Romanians sun iya girki. Na yi missing dishes ɗinsu sosai.
Yeah, they have a very good recipe. Bari in je in ɗauko jakata da takalmi sai in zo mu je.
Okay.
Gaskiya ne. A mu fa yanzu ba mu da abin da za mu ce da Allah sai godiya. Fom dai ga su a hannuna. Mataki na gaba dai a yanzu sofa ina ganin za mu haɗa 'yan jarida ne domin mu yi hira da su.
Mu gaya musu ƙudurinmu, su kuma su ci gaba da gaya wa duniya. Haka ne. Eh. A karka damu, ga mu nan fitowa yanzu. Mu je ta gida insha Allah. Eh, mu je gida. Na gode, na gode, na gode, na gode. Masha Allah.
Allah ya taimaki sanata mai alfawa, sai ka yi.
Na gode, ina godiya da goyon baya da kuke bani. Allah ya saka muku da alkhairi. To yanzu mu je daga waje sai mu ga kuma abin da za mu iya yi. Na gode sosai fa. Yeah.
Ba sa ganewa.
Yawwa.
Ya kowa buƙatar kai. Da gaskiya. Wallahi ba za mu yi ka ba. Wallahi ba za mu yi ka ba. Wallahi ba za mu yi ka ba. Ka ci taliyar ƙarshe wallahi. Tun da ka tafi majalisa ba abin da ka kuma mana. Wallahi ba za mu yi ka ba. Tun da ka ci taliyar, tun da aka je majalisa ba ka kuma dawowa ba.
Wallahi ba za mu yi shi.
Ka gama wallahi. Abdullahi Sani Geza za mu zaɓa.
Ƙarshe.
Zai ƙyale shi. Masa ba abin da za mu kuma. Mutanen nan ba wani abin da suke mana, ba wani adalci da suke mana. Ai ba mu san ba su. Abdullahi Sani Geza za mu zaɓa.
Ah, kaga Sani Geza ma ai ya ƙaraso.
Shi ne?
Ai kamar shi ne ma a cikin.
Sai kai.
A sai ai.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake ka. Wallahi sai ai. Sai ai. Sai ai.
Aya, Salma, let's go. Sauko.
No, I think kawai ki je ki bashi saƙon ki fito. Ni fa kin san fa ba na yawo.
Why?
Khairiya, are you forgotten who my dad is?
Ya za in manta? Salma, the governor's daughter.
Stop teasing me like that. Har kin tuna min da Binta. That's how she called me. No, Khairiya, kin gane ni. Har yanzu our life is being threatened. So, like, I'm scared outside.
So sad and unfortunate. One cannot just have a little freedom in this country. Allah ya kyauta. Bari in je in dawo. I won't stay long.
Okay.
Bismillah.
Ai harkar nan sanata duniya ne. Abdullahi Sani ai shi za mu zaɓa.
Ba za mu zaɓe sa ba.
Shi ne duniya. Saboda ai su sun san muhimmancin talakawa, su za su duba mana.
A shi ne. Wallahi ba za mu zaɓe sa ba wallahi.
Ya za mu zaɓa?
Geza za mu zaɓa.
Abdullahi mu shi za mu zaɓa, shi ne namu. Wannan yana ganin tun da suka je majalisa. Allah ya taimake ka. Sai ka yi, sai ka yi. Sai ka yi, sai ka yi. Sai ka yi.
Allah sai ka yi.
Wallahi sai ka yi.
Sai ka yi, sai ka yi. Kai wallahi. Wallahi sai ka yi. Wallahi sai ka yi.
Sai ka je, sai ka je, sai ka je, sai ka je, sai ka yi, sai ka je majalisa.
Alexandra Khashinov? Sannu dai. Hello? Sannu dai. Sorry, na ɗan dame ki.
Kawai kin kama ni da wata wanda na sani.
Oh, really?
Actually, yes, kamar ku ɗaya. Gashi dai ita Baturiya ce, 'yan Rasha, amma you look exactly alike.
Baturiya da baƙar fata look alike. Good.
Sai dai ita zafi ki fara kam sosai.
Fara, I say the reason. I don't have any reason to smile.
No, ba haka nake nufi ba ai. Kin zo duba mara lafiya ne ko kin kawo kanki?
Ko ɗaya.
Okay, good. Alexandra Khashnov. Ga wannan kati na ne, just in case akwai wani health issue ko kina ɗan jin ba daɗi, ba fata ba amma za ki iya kira na.
Wace ce Alexandra?
Ok, ita ce yarinyar da na ce kun kama da ita. Amma ke ya sunanki?
I don't think it's important to know my name.
Okay. Good. Sai an jima?
Oh gosh. Why is Sabi calling me again?
Ina ciki fa ina ta jiran ka, you know I hate waiting. Oh, ashe ma you are close.
A'a, Khairi mutanen US.
Ka ganka? Ka ga yadda kake looking fresh? Lallai, Nigeria ta karɓe ka.
Ah, wani karɓa ba wani karɓa da Allah.
Okay, I have a message for you.
Wow. Ka, Khairiya, I'm so grateful. Thank you so much.
Na dai cika alƙawari.
Kin cika. Ka. Ya wannan ɗin mutanen ku ne na US, su Ali Zishan?
Ali Zishan. Very unfortunate. He's late.
Ali Zishan dai, wannan ɗan Pakistan ɗin mai shegen surutu?
Kasan yana aiki da Red Cross a Ukraine. So sun je kai agajin gaggawa a Poland to Mariupol. Wallahi aka halbe shi a border.
Kai, Allah sarki. So sad.
Very sad.
Hello, nurse. Okay. No problem. I'll be on my way. Ina zuwa. Ina zuwa, Khairiya. I have a patient to attend to.
It's okay.
Eh, yanzu zan dawo.
I understand.
Kamar yadda nake gaya ma a maganar primary election, mutanen kamar bakin kasuwa, kan tudu da 'yan tundu gaba ɗayansu mutanen ka ne. Zaben primary election ɗin nan ina ganin insha Allahu duk gaba ɗayansa insha Allahu za mu yi nasara a kai.
Audu Bala, ai maganar primary election, ai kamar mun ci zaɓe ne an gama.
Insha Allah.
Okay. Dalili kuwa shine babu wanda ya sai form sai ni.
Alhamdulillah.
Sa'an nan kuma babu wanda ma zai iya yin takarar da mu. In ma akwai, ina yake?
Excuse me, sir.
Yes, Sunusi?
Sir, akwai matsala.
Wace irin matsala kuma?
Ai yanzu ake sanar da ni cewa Ɗan Marke ya je ya sai fom na takara.
Audu Bala.
Ranka daɗe.
Wani abu mai girman gaske ya taso mana. Ku yi haƙuri ku je, sai gobe mu haɗu.
To, alhamdulillah.
Sunusi.
Ranka daɗe.
Mami, gaskiya I'm impressed. Ina ga last time da na kin ci kaza was about a month ago.
Yanzu wannan ɗin ma lalura ce ta sa nake ci, Sha'aban. Fuskanta na yi damuwar da nake ciki da kuma zirga-zirgar da nake, ga tashin hankalin mahaifinku. Sai na ga idan ban ci wani abu da zai gina min jiki ba, zan iya yanke jiki wata rana in faɗi. Shi ne kawai. Amma yanzu hakan ma ba daɗinsa nake ji ba wallahi.
It's fine. Kin san likitoci ma sun ce in kana da wani bad habit, in kana yi ko da sau ɗaya ne a wata, ba matsala ba ne ba.
Ah. Kamar ƙarin mota nake ji. Ko baƙi maka yi ne?
Na tunanin kun jin duba ne.
Je ka duba mun ka gani.
Mami, Rayya ce ta zo fa.
Rayya kuma?
Eh, kuma na ga sai kuka take yi. Dama ya wala ya ce min ya gaya mata cewa daɗi bai da lafiya.
Na fahimta. A yanzu abin da za a yi, shigar min da wannan kicin.
To ba za ki ɗan ƙara ba ko kaɗan ne?
A'a.
Ku yi haƙuri, madam ta ce kar na bari kowa ya shiga sai na sanar da ita.
To dan Allah, ta ya za a yi a ce ba za a bani in shiga ba ne in mutuwa ya kawai an gaya mu?
Rayanatu, ki sa nutsuwa a ranki ma. Mun yi ta magana ɗaya, ki haƙuri.
To dan Allah, ta ya za a yi ni da gidanmu a ce sai an min izini zan shiga?
A ranke daɗe, babu wanda mutu a nan gidan.
Officer!
Na'am?
Kyalar su shigo.
Alright, to shikenan. Madam, yalla bai, let's go. Mu tafi.
Na gaya miki Rayanatu, ki nutsu, ki nutsu kawai mu tafi a tsanaki. Aba. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Kullum ku da zuwa. Zauna. Bismillah, ranka ya daɗe, ga wurin zama.
Momi, ko da gaske daɗi mutuwa zai yi?
Ba mutuwa zai ba Rayya. Jikin nasa ne dai kawai ya tsananta.
Your Excellency, barka da yamma.
Barka dai ranka ya daɗe.
Ya jikin His Excellency?
To, da sauƙi za mu ci.
To Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Momi, na Allah mu je mu duba shi.
Ba mu daɗe da dawowa daga wajensa ba. Ɗazun nan muka baro shi.
Na Allah mu je in gan shi, tunda kika faɗa haka na san jikin shi ya tsananta.
Rayanatu, ki nutsu mana. Ba sai kowa ya raka ba, mun tashi daga nan za mu je mu duba shi.
Sannun ku dai. Mommy, me ya faru?
Jikin dadinki ne ya tsanani. Shi ne Sarayya suka ji labari suka zo su duba shi.
Oh God. Mommy, da ni za su je idan za su tafi, zan bi su in je in gan shi.
A'a. Salma, ki bari ke goban Allah kai mu sai mu je da ke. Ki ba su su yau su je.
Amma mommy na
Na ce miki ki bari sai gobe. Tun a asibiti dama yake ta barin wasu yayi na ambatan sunanki. Idan kika je yanzu ƙarar tayar mai da hankali zaki.
Ni dai da Allah mu je.
To Ajiya, Ina ga gwara mu je mu duba shi din yanzu tare da ita bayan mun bar nan.
To shi kenan, ba damuwa ranka ya Na gode sosai.
Shi kawai mu je. Ya a hankali.
Hello, ranke daɗe.
Hello, Dr. Garba. Kana kusa da Alhaji ne?
Eh, ina kusa da shi.
Da Allah ko zaka ba shi wayar.
To, ranke da Hajiya ce ki magana.
Okay, to, I'm gone. Hello, Fulani.
Yawa Alhaji, kana ji na? Yanzu ga Rayyanan da AVM Adinan sun taho za su duba ka. Kuma kaga abin ya zo a daidai kenan. Tunda dama su ne munafukan Malam Adamu. Kaga kenan su za su fara zuwa su kai masa labarin rashin lafiyarka.
To, shikenan. Kaya tsinki a gindin kaba kenan.
To kaga yanzu dai sai ka zama cikin shiri kenan.
In Allah yadda, ba damuwa.
Alexandra, har yanzu kina asibiti ne? Oh.
Me?
Oh. I'm sorry. Ba ita bace. I'm sorry.
Haka ne kam, abubuwa sun yi yawa.
Ai Your Excellency, kai dai ai sha'ani, wato ka san mutane ne suke raina kujera irin tamu ta siyasa. Ko kujerar nan da nake kai ta sanata, nauyin da yake kanta na al'umma, nauyin ya ɓaci, Your Excellency.
Gaskiya ne. To ka san dama an ce wai shugaban al'umma hadiminsu ne, don haka dole ne ka hidimta musu inda kana shugabancinsu.
Alhamdulillah. Ai dama akwai wani project ne da nake ƙoƙarin kammalawa. In Allah ya dai kafin in gaba hutu nake da burin in ga na kammala shi. To shine sai na ga ya dace in kawo ziyara tare da kuma neman alfarmar yin wani alheri ta ɓangaren ka, Your Excellency.
Kamar wacce hidima kenan?
Your Excellency, ina son a bani dama in siya maka fom na takarar da za ka yi na gaba.
Fom na takara. To, distinguished senator, ni na ga irin hidimar da kake wa mutanen wannan yanki namu, kuma ka zo ka ce za ka saya mun fom. To amma dai abin da ban sani ba, shin fom ɗin nan da za a saya da kuɗin aljihunka ne za ka saya?
A wallahi daga aljihuna za su fita, Excellency, kuɗi na ne.
To alhamdulillah, ina ga yadda kake hidimta wa al'ummanmu, kuma ka san akwai hauhawar farashi yanzu da suke ke faruwa da batun abinci. Maimakon ka zo ka sayi mun fom, me zai hana ba za ka samu ko mutum 10 koya musu sana'o'i, a ba su jari? Kaga an yi empowering ɗinsu kuma an rage mana masu zaman banza da rashin aikin yi a wannan jiha tamu, ko?
To shi kenan, Excellency. Insha Allah yadda ka faɗa ɗin haka za a yi. Your Excellency, sai neman wata alfarma kuma da nake so in yi.
To.
Your Excellency, ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi ba yadda na ga an ƙyale Mr. Speaker ya je ya siya fom na kujerar da nake kai. Ma'ana zai takara da ni kenan.
Distinguished senator, da ni da kai da speaker Dokar ƙasa ta ba mu dama mu sai kowane irin fom na takara matuƙar mun cancanci mai wannan. Haka ba ni na ba shi dama ba, ni kuma da ikon hana shi. Ina fatan an fahimta.
Your Excellency, sir. Mr. President on the line.
Okay.
Distinguished, mu jira Allah ka jira.
Mr. President, Your Excellency.
Wannan babban dabara ce. Kika ce me?
A'a, ranka daɗe, ba ni na faɗa ba. Alhaji ya ce in zo in same ka, in maka bayanin wai me zai hana a yi amfani da damar rashin lafiyarsa a samu a fito da shi.
Za a yi haka. Zan yi magana da Barista Kamaluddin don gudanar da maganan fito da shi.
Barista Kamaluddin, ranka ya daɗe? Wannan baƙin macijin? A'a. Gaskiya banda dai Barista Kamaluddin. Ni kwata-kwata mutumin nan ban yarda da shi ba wallahi. Ni tsoron sa ma nake ji yanzu wallahi.
A'a, haba, haba hajiya. Kada ki ji tsoronsa. Ai shi baƙin maciji baya sarin beguwa ya kwana da ransa. Ki banni da shi kawai.
Eh to, zan iya barin ka da shi ɗin. Amma kai ma ka yi a hankali.
Na ce ki banni da shi. Mu je bayani na gaba.
Yawan magana ta gaba magana ce ta Audu Makama. Sai muka ce kamar lokaci yayi yanzu da ya kamata ya dawo, tunda dai duk fitintunan nan yanzu duk sun lafa, komai yi ƙasa. Saboda ya samu ya fito mana da kuɗin da za a yi amfani da shi wajen kamfen.
Eh, haka ne. Duk za a yi. Amma ki bari mu fara fito da Bawa Mai Kada. Daga nan sai kuma mu magana Audu Makama.
To shikenan.
Yallaɓai, Tajuddin ne ke magana.
To, ya yi kyau Taju. Abin da nake so da kai, ka fara shirin dawowa gida Najeriya.
Yes, Dad. I had my luggage ready.
To sai ka hanzarta, don shirye-shirye ya yi nisa. Ina son tsaida kai takara na siyasa.
Takarar siyasa kuma, Dad?
To sai kuma abu na ƙarshe. Ina son idan ka dawo, za ka zauna a gidana ne, ba a can guest house kamar yadda ka saba ba. Saboda ina so in sa ido a kanka ƙwarai, yawwa.
Tight schedules kullum cikinsu nake.
Yau ina ga wata 3 rabona da kai. Tun da ka zo wajen mai gida kwanaki.
An yi haka fa?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu ma dai, ka san ina da appointment da shi ko?
Ya sanar da ni. Yana ciki, shiga kai tsaye kawai.
To shi kenan. Thank you.
Wai ku barista ne ba ku sani ba?
To ai shi din ne kawai in ya zo sai dai wani duko kai kawai ya sawo ta.
Duk lokacin da kuka gan shi a nan, appointment ne kai shi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ranku shi daɗe.
Barista.
Yes, sir.
Barka da zuwa.
Barka ka dai, sir.
Bismillah.
To, okay. Allah bai, barka dai.
Barka dai.
Sannu da zuwa.
San abubuwan ne.
Barista, wannan kuɗin duk naka ne.
Da yara suka ce wai shaf shaf haka da wurwuri da farawa da iyawa?
Ai kai namu ne. Duk abin da muka yi maka ba a faɗi a ƙasa ba. Abin da muke so ka yi mana, za ka jagoranci team of lauyoyi saboda nema ma Bawa Mai Kada izini a canza shi daga asibitin prison Zuwa wani asibiti don samun kulawa na musamman.
Gari, ai wannan ba wani aiki ne mai wani wahala ba. Ai na ɗauka to, ai wannan just consider it done kawai sir. Ai baka da matsala sir.
That's good. Haka nake so in ji. To ni ma in gaya maka, consider it wannan biyan farko ne. In aka ci nasara akwai biya na biyu.
Ranka daɗe, ai ina ganin ba ma maganar wani ɓata lokaci. Yanzu aikin zai fara. Na san babu da lokaci.
Gaskiya ba lokaci.
Allah sai an jima.
Yanzu ranka ya daɗe, wannan haka zai ta mana barazana kullum muna ɗaukan kuɗi muna bashi?
Honorable, abin da yasa nake jawo shi a ciki, labari ya zo mani an gan shi da Alkali Haruna. Kaga kenan har yanzu ana bibiyan kes ɗin ita Hajiya Rabi.
Ranka ya daɗe, ina so ka fahimci wani abu ne. Wannan mutum ba zai daina wannan halin nasa ba. Shikenan da ka zarar ya motsa sai mu ɗauki mu kuɗi mu bashi don mu rufe bakinsa? Wannan fa halinsa ne fa kenan.
A'a, ina son in tunasar da kai wata magana ta Hausa. Mai wasa da maciji idan ya je kasuwannin ƙauye ya yi wasa da maciji ya karɓi kuɗaɗensa ya gama, yaya ƙarshen macijin yake?
Daddy, ban gane rashin lafiyan wasa ba. So you mean all this while you're fine?
Salma, dole ne haka. Ina yi ne saboda mu samu damar da zan matso kusa da ku, kuma za ku iya zuwa ku ganni a duk lokacin da kuke so.
No, Daddy. Amma kuma ina ganin this is wrong.
Eh? Salma, tuhuma ta kike yi? Ye?
No, Daddy. Ina ganin idan abin nan ya fito, za a ga kaman mun yi ha'inci ne kuma ba mu yi daidai ba.
Eh? Ci gaba, faɗa abin da zaki faɗa.
A'a, Daddy. Ba komai zan ce ba. Amma idan ka ga abin da kuke shiryawa da Mommy daidai ne, then you can go ahead, but I won't be part of it. I'm sorry. Daddy, Daddy, I'm sorry. Daddy, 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 Daddy!